Hello? Gani na iso. Da Allah kai sauri. Yawwa.
Na'am?
Malam, waye kira ka?
Ke kika kira ni mana yanzu.
Malam, ni ban kira ka ba.
Amma bai kamata a ce kamilan mace kamar ki tana yin ƙarya ba. Yanzu nan fa zuciyarki ta kira zuciyata. Wallahi tunda na ga gittawa ki yanzu, wallahi na je na kamu da mugun san in yi miki magana. Shi yasa na shigo. Da Allah da Annabi ki magana mana. Ke ma ki ce wani abu. Da Allah da Annabi. Gashi baki kallon wulakanci ba. So amma kuma gashi na ta magana kin banza da ni. Dan Allah dan Annabi ko zagi da ne ki. So hakan zai sa dan ji daɗi wanda na fara tara a matsayin soyayya na yi mata magana. Ta mayar min da amsa.
Malam, da Allah kai sauri ka bar gurin nan. Saboda ina guje maka abin da zai biyo baya ba mai daɗi ba ne.
Barin wajen nan da zan yi shine damuwar, amma kasancewa na da ke ba damuwa ba ne.
Da Allah ka yi haƙuri. Wallahi akwai matsala ne, da Allah ka yi haƙuri ka bar gurin nan.
Yanayin yadda nake kallon ki ya fi min kallon komai a duniya. Dan Allah dan Annabi ki amshi ƙoƙarin barata. Na ji daɗi sosai. Dan Allah dan Annabi, menene sunanki?
Sunana Di Malam, inkiya Sele.
A ita na tambaya ba kai ba.
Ai ni ɗin ɓarin jikinta ne. Ummi, yau kuma da yayanki kika zo? Kai, ku kawo kujera ya zauna, ku ɗan haɗo mai drink ya ɗan kora.
Ni ba yayanta ba ne, ni abokin rayuwarta.
Kana nufin kai mala'ikanta ne, wato azra'ilinta?
Ko kaɗan, ina nufin mahaɗina ce.
Kai, da Allah me ma ake nufi da mahaɗin rayuwa?
Yana nufin masoyinta ne.
Wadda nake mugun so da ƙauna. Lokaci ɗaya ta sace zuciyata.
Masoyi. Ɗan samari, shekarar ka nawa? Har da kake buƙatar ka mutu da wuri haka? A matsayinka na matashi kuma sabon jini, bai kamata ka mutu ka bar duniyan nan yanzu ba.
To ai dama kowane mai rai mamaci ne. To ai kuma ni ban ga soyayya a idanuwanta ba, saboda ni gaba ɗaya tsoro na gani a idanuwanta. Lokacin da kake mata magana sai in ga ta firgita ta razana.
Tsoro? Ummi, dama tsoro na kike yi, ba so na kike ba?
A'a wallahi ina son ka.
Ai wannan maganar da ta yi, in ka duba za ka ga akwai alamun firgici da tsoro. Kenan tsoronka take ji ba son ka take ba. Alhamdulillah, na gode ma Allah, ban taɓa ganin mace a hanya na tare ta ba, saboda ni gani nake duk wanda yake soyayya wahalalle ne. Karon farko kenan da na fara ganin macen da nake so ba ta da saurayi. Kenan na kafa tarihi, ba damuwa za ka iya kashe ni. Koyaushe ne a shirye nake. Na san cewa a sa'ilin da kake kashe ni, Ummi za ta yi tausayi na. Daga baya kuma za ta dinga tunani lokaci zuwa lokaci har ƙarshen rayuwarta. Kenan zan mutu da soyayyar Ummi, za ta faɗi da soyayya ta kenan. Kaga kuma gidajen TV da gidajen rediyo da jaridu za su buga labarin wani ya mutu sanadiyar wata. Hakan zai sa gawata ta kwanta cikin salama a cikin kabari. Ruhina zai samu sukuni. Ba damuwa.
Ba zan kashe ka da wuri ba, saboda ka haska man wani abu da ya shige min duhu. In dai haka ne, zan nuna ma cewa ni ma Romeo ne. Wai shin ma da me kake takama ne?
Kalamai nake takama da shi masu sanyi da sanya zuciya. Kalaman da za su sa in ƙwaci Ummi yanzun nan daga wajenka.
Kalami Kalami wani abu ne daga cikinsu. Mu zuba mu gani.